Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, sai kuma shirin Da Ɗan Gari, shirin haɗin gwiwa na Murya Amurka da tashoshin rediyo a ƙasashen Afirka. Kafin nan, ga halin da duniyar ke ciki.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa a jiya Juma'a cewa yana shirin neman ƙarin kuɗi daga majalisar dokoki don samar da wani sabon rigakafin cutar coronavirus, yayin da masana kimiyya ke bin diddigin sabon barkewan cutar da ƙaruwan kwana asibiti, ko da yake ba kamar da ba. Jama'a sun riga sun zaba idon ganin sabon rigakafin COVID-19 wanda ke ɗauke da wani ɓangare na nau'in Omicron wanda ake kira XBB.1.5. Wannan wani sauyi ne mai muhimmanci na ba da magunguna iri biyu a yau, wanda aka hada da nau'in coronavirus na asali na bara da kuma nau'in Omicron da aka sani. Amma a koyaushe za a buƙaci sabunta allurar rigakafin yayin da ƙwayar cutar ke ci gaba da canzawa. Ya kamata mutane su fara shiri a wata mai zuwa don karɓar abin da jami'ai ke fata shine allurar rigakafin COVID-19 ta shekara-shekara. Kamfanonin Pfizer da Moderna da ƙaramin kamfani na Novavax duk suna ƙoƙarin samar da allurar rigakafin wanda aka sabunta na nauyin XBB, amma hukumar abinci da magunguna dole ne ta sanya hannu akan kowane, kuma dole ne cibiyar kula da cututtuka ta Amurka ta ba da shawarwari don amfani da su. Da safiyar jiya Juma'a ne aka sako wasu mata 49 da ƙungiyar Boko Haram ta yi garkuwa da su a farkon wannan mako a wani gari da ke kusa da Maiduguri a jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya, bayan da wani jami'in hukumar jihar ya biya kuɗin fansa, in ji wani shugaban jama'a a yankin da kuma mata biyu a cikin waɗanda aka sako. An sace matan ne a gonakinsu da safiyar ranar Talata a ƙauyen Shuwaika Wuri da ke wajen birnin Maiduguri, a cewar wasu mata biyu da aka sako da suka nemi a sakai sunansu, suna faɗa wa kamfanin dillancin labaran Reuters. Ɗaya daga cikin matan ta ce a cikin dare ne 'yan Boko Haram suka sake su saboda sun ce iyalansu sun biya abin da ake buƙata na kuɗin fansa. Ga dukkan alamu, yadda ake gudanar da yaƙi a Ukraine ba shi da muhimmanci ga masu jefa ƙuri'a a Amurka kamar tattalin arziki, kiwon lafiya, sha'anin 'yanci rani, batun zubar da ciki da wasu batutuwa. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna cewa akwai damuwa game da barnar da yaƙin ke yi, lamarin da ke tunasar da masu jefa ƙuri'a a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican, in ji Christopher Borick, daraktan cibiyar nazarin ra'ayin jama'a ta Jami'ar Muhlenberg a jihar Pennsylvania. Wata ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da cibiyar nazarin ayyukan jarida ta AP NORC ta gudanar a watan Janairun shekarar 2023 ta nuna cewa kusan shekara guda bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a shekarar 2022, goyon bayan Democrat ya ragu daga kashi 71 cikin 100 zuwa kashi 63 cikin 100, yayin da goyon bayan Republican kuma ya ragu daga kashi 53 cikin 100 zuwa kashi 39 cikin 100. Amurka ta ba da tallafin sama da dala biliyan 60 ga ƙasar Ukraine tun farkon mamayar Rasha. Hakan ya hada da sama da dala biliyan 43 na taimakon soja. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Shugaban ƙasar Belarus Alexander Lukashenko ya faɗa a jiya Juma'a cewa ya gargaɗi shugabannin kamfanin sojan hayar Rasha Yevgeny Prigozhin da Dmitry Utkin da su lura da yiwuwar barazana ga rayuwarsu. Kuma ya dage cewa mayaƙan Wagner za su ci gaba da zama a Belarus. Da farko, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sha alwashin murkushe yunkurin Prigozhin na watan Yuni, inda ya kwatanta lamarin da rikicin lokacin yaƙin da ya haifar da juyin juya hali na shekarar 1917. Amma bayan sa'o'i aka kulla yarjejeniyar ba Prigozhin da wasu mayakansa damar zuwa Belarus.
Yanzu kuma ga Hassan Maina Kaina da shirin Tubalin Tsaro, shirin da ke haska fitila kan matsalolin tsaro da suka buwayi al'umma da kuma matakan da jami'an tsaro ke ɗauka na shawo kan lamarin.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. A barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro da a yau za mu duba irin ci gaba da kikikaka da ke wanzuwa tsakanin ƙungiyar ECOWAS da sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Toma Dalla. Shugaban majalisar sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar, General Abdulrahman Tchiani, Ya bayyana fatan gudanar da al'amuran mulki na riƙon ƙwarya a tsawon wa'adin da bai wuce wa'adin shekaru 3 ba. Janar Tchiani, wanda ya jawabi ta kafar talabijin a ƙasar a daidai lokacin da tawagar ECOWAS ta kai ziyara a karo na biyu don duba hanyoyin da za a bi a yi sulhu, ya soki ECOWAS ɗin da kuma wata babbar ƙasa da bai bayyana sunanta ba akan matakin amfani da ƙarfin soji don mayar da shugaba Bazoum Muhammad kan karagar mulki. Ga ƙarin bayani da wakilinmu a birnin Niamey, Sule Mumuni Barma, ya aiko mana.
Janar Tchiani, wanda ya fara jawabinsa da caccakar yawo sakamakon jerin takunkumin da ta kakaba wa Nijar sanadiyar juyin mulkin da ya jagoranta, ya zargi ƙungiyar da yunkurin kafa rundunar dakarun tsaro da nufin mamayar ƙasar.
Notre ambition n'est pas de confisquer le pouvoir.
Yana mai cewa bai kwaci mulki don ya dawama a kansa ba, saboda haka a shirye yake akan maganar sulhu matsawar za a yi shi tare da la'akari da abubuwan da 'yan Nijar ke buƙata.
Ni le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, ni le peuple nigérien ne veulent d'une guerre et demeurent ouverts au dialogue.
Ya sake nanata cewa ko al'ummar Nijar ko su 'yan majalisar soja ta CNSP ba sa son yaƙi, kuma a shirye suke a shiga tattaunawa. To amma fa a gane cewa da zarar aka kaddamar da yaƙi akan wannan ƙasa, to kada a yi zaton abin zai zo da sauƙi kamar yadda wasu ke tunanin haka, domin za su tarar da 'yan Nijar miliyan 26 jikokin sarakunan dauri a gabansu. Haka kuma a cewarsa, askarawan Nijar da haɗin gwiwar takwarorinsu na Mali da Burkina da Gine ba za su yi ƙasa a gwiwa ba.
Les forces de défense et de sécurité du Niger ne se déroberont pas.
Kan batun mayar da mulki a hannun fararen hula, shugaban majalisar sojojin CNSP ya ce zai umarci gwamnatin rikon kwarya ta shirya taron tantauna sabuwar tafiyar da ƙasa za ta sa gaba.
L'objectif de l'instance dédiée à ce dialogue est de consulter toutes les composantes du peuple nigérien.
Ya ce ƙungiyoyin rukunonin al'umma za su yi nazari a tsawon kwanaki 30 domin gabatar da shawarwarin da za su ba da damar tsara muhimman ka'idodin tafiyar da mulkin rikon kwarya, sannan su zakulo abubuwan da ya kamata a fi baiwa fifiko a tsawon wa'adin gwamnatin rikon kwaryar da bai kamata ta fice shekaru 3 ba, da dai sauran wasu muhimman matakan samar da sauyi a ƙasa.
À définir la priorité de la transition dont la durée ne saurait aller au-delà de 3 ans.
Yanzu dai a fili take ɓangarorin da ke takaddama a rikicin siyasar da ya sarke a Nijar bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli sun ja daga. Ko da yake a kowane ɓangare ana maganar sulhu, a ɗaya gefe shirin kafsa yaƙi ya kankama. Yayin da shugabannin rundunonin mayaƙan ƙasashen sai da yawo suka sanar da kammala tsare-tsare a ƙarshen taron su na Accra. A nan Nijar kuwa, tashar talabijin RTN mallakar gwamnati ta nuna wasu jirage biyu da aka ayyana a matsayin ɗaukin sojan Burkina Faso da Mali ga takwarorinsu na Nijar. Wani labarin da ke da alaka da wannan dambarwa, sojojin juyin mulkin sun buƙaci ECOWAS ta saka tsohon shugaban Nijar Issoufou Mahamadou a jerin mutanen da za a tantauna da su a zaman sulhun da za a yi a nan gaba. Yayin da a ɗazu da hantsi magoya bayan sojojin CNSP suka yi gangamin jaddada matsayinsu a dandalin Place de la Concertation da ke nan Yamai.
To sai dai kuma biyo bayan jawabin na shugaban Nijar ɗin, take yanke ECOWAS ta mai da martani, inda ta ce sam ba zai sabo ba wai bindiga a ruwa a cewa din shekaru 3 sojin za su yi akan mulki kafin su sake aza ƙasar bisa turbar demokaradiyya. Ambasada Dr. Abdulrahman Musa shine kwamishinan tsaro na ƙungiyar ta ECOWAS, ga kuma ƙarin bayanin da ya mana.
Niger had a new constitution in 2010. It was revised in 2017.
Jamhuriyar Nijar ta yi sabon kundin tsarin mulki a shekarar 2010. An sake yin bitarsa a shekarar 2017. Wani irin gagarumin sauyi kake buƙata a cikin shugabanci da za ka buƙaci kankan gema dafin iko har na shekaru 3? Sojojin juyin mulkin a Nijar fa tamkar suna gaya wa ECOWAS ne cewa mu yi duk abin da za mu yi. A wasu ƙasashen Afirka ta Yamma da ke ƙarƙashin mulkin soja sun ma yi shekaru 3, amma har yanzu suna hankoran neman ƙarin watanni 18. Ko zababben shugaban ƙasa a Najeriya fa wa'adin mulkinsa shekaru 4 ne.
Saboda haka wani halacci sojojin Nijar ke da shi na son yin mulki har shekaru 3.
In Nigeria has only 4 years to run. So the hypocrisy do they have, to already begin with 3 years, and we know it is not going to end there.
Mun san kuma ba a nan za a tsaya ba. Wannan kwara-kwara ba zai yiwu ba. Saboda haka ECOWAS na son dole ne a sake maido da Nijar bisa tsarin doka.
So this offer is completely, and that is our position.
Wannan shine matsayinmu.
A baya dai sojojin Nijar ɗin nan ba su ma ba da kafar yin magana da ku ba, amma yanzu ga har ma suna sauraron ku. Har ma sun ayyana mai da ƙasar bisa doron tsarin mulki cikin shekaru 3. Shin wannan bai wadatar da ku ba?
With these unilateral actions, without consultations,
Ɗaukar irin wannan mataki na gaban kai babu tuntuɓa na nuna ba su da aniyar maido da tsarin mulki a gajeren lokaci. Shin ya kamata yanzu sojojin nan na Nijar su ce suna buƙatar shekaru 3? Da wace irin hujja kuma a wanne dalili? Kama karya kenan. Wannan takalar faɗa ne. Tamkar suna gaya mana mu yi duk abin da za mu yi ne. Mu a ECOWAS muna faɗa wa sojojin Nijar ba zai wuce duk abin da suka ga dama ba. Domin jamhuriyar Nijar ta sanya hannu a kan yarjejeniyar ECOWAS, kuma dole a kare kana a mutunta waɗannan yarjejeniyoyi.
Protocols must be enforced.
Kalaman kwamishinan harkokin siyasa da tsaro na ECOWAS, Ambasada Dr. Abdul Fattah Musa. To koyaya ƙwararru a sha'anin hulɗar ƙasa da ƙasa ke kallon wannan dambarwa? Farfesa Faruk Bibi Faruk babban malamin siyasa ne a Jami'ar Abuja.
Shi barar da gwamnati da aka yi ba su mun fari ba ne. Har ma da a ce kamar Afirka ta Kudu ne, inda ba a taɓa yi ba, kuma suka haɗu suka tabbatar cewa ba sa son ya taɓa faruwa. A wannan yanayi za a iya cewa to an sa ɗan ba dama, ba a yarda da wannan tsarin ba. Amma yanzu haka kawai a mai da ƙasa wato to yar bora saboda ta yi abin da duk ƙasashen da suke rigima a kai sun yi kuma suna cikin yin sama wataƙila har yanzu, zai kawo wato matsala da farraka. A ina son a kula da abu ɗaya, cewa matakan da ake ɗauka na ECOWAS a kan Nijar, mutanen cikin Nijar ba su karɓe shi ba, ko ba san shi suke ba, ko ba su yarda da shi ba. Haka mutanen da suke da bodoji da Nijar kama su Najeriya, mutane a ƙasa ba su karɓe shi ba, ba ƙaunatarsa suke ba. To ta yaya za a yi amfani da yaƙi ma a cimma wata nasara da za ta zama mai ɗorewa bayan jama'ar da suke duk haɗa a wannan wuraren suna da shakka akan manufar da ake son a cimma? A ƙarshe, idan ECOWAS da take ta abin nan kamar dole sai ta yi amfani da soja ta cimma wannan buƙata, to ko da ta shiga da soja sai dai ta samu buƙatar ɗaya, wato ƙasar Nijar ta farraka, ƙasar Najeriya ma musamman ita ma ta farraka. Saboda na tabbatar maka cewa, Hassan, idan yanzu aka shiga rigima a Nijar a yanda Najeriya take, za ka ga su Asari Dokubo sun zama masu ƙarfi a inda suke, suna tafiyar da abubuwan da suke na mai, su Tompolo suna nasu, su Belof suna nasu. Daga nan tsakiyar Najeriya za ga kungiyoyi sun fito irin su SOKAPU nan da suke abin nan, za su fara irin fitintunin cewa su ma suna da nasu kanal da yanda suke faɗa a da. Su Turji, Bello Turji za su yanki yankin su, su Dogo Gide za su yanki yankin su, Boko Haram za ta shigo. To Najeriya kenan za ta farraka ba iyaka. Ita kanta Nijar saman Agada za a jawo farraka a wurin ƙasashen da suke kasan ma tsakanin Zabarmawa, Buzaye, za a iya samun matsala. Kada kuma fa mu manta cewa ƙasashen ma da suka yi juyin mulkin nan a kwanan nan suke cewa Faransa ta tafi. To ƙasashen nan fa, Mali da Burkina Faso da sauransu, kusan rabin ƙasashen baya hannun ma shugabannin, yana hannun 'yan ta'adda ne. Nema ake a san yadda za a samu haɗin kan ƙasashe da za a ba da taimakon da 'yan ta'adda za a iya korarsu. To sai ya zama na cewa kuma akwai alamun da suke nuna cewa 'yan ta'addan suna kiyayya da tsarin da mutane suke so, kuma suna biyayya da tsarin da ƙasashen waje kamar su Faransa da Amurka suke so. To sai a fara tambaya, shin meye alaka 'yan ta'adda da wa'annan ƙasashen da suke son a yi wannan abubuwa a Nijar da Burkina Faso da Mali? Shin akwai wata dangantaka tsakanin su ne ko kuma babu? Karamin abu kawai da za a iya kalla wanda wataƙila zai iya cewa ECOWAS tana da wani tunani na cewa ita ta san abin da mutane ba su kula da shi ba shine har yanzu akwai sojojin Faransa a cikin Nijar, akwai sojojin Amurka a cikin Nijar. Saboda haka idan har aka tada wata tarzomar sojoji tsakanin ƙasashen nan, su da Suke cikin ƙasar za su iya amfani da damar da suke da ita su kai farmaki akan sojojin da suka yi wannan juyin mulkin, su kawar da su, su dawo da Bazoum. Wannan mai iya yiwuwa ne? Babbar tambaya ce. Idan kuma ya yiwu, me zai zama makomar wannan abin? Ƙasar za su yarda su karɓa cewa wata ƙasa ta zo ta barar da shugabanci, ta kawo shugabancin da yake nan da dan shi ta fi so? A duniya ni dai ban taɓa ganin inda aka yi amfani da dama a ce an barar da abin da wata ƙasa ta waje take so, an ɗora shi da ƙarfin tsiya akan jama'a, duk yanda suke tare da wanda ba sa so ɗin ko wanda suke so ɗin, ƙasashe suna nuna cewa hakkinsu ne su tabbatar da abin da suke so. Abin da yake biyo baya shine zai iya zama irin su Somalia, mu samu ƙasashe, ƙasa ta zama kama irin su Libya yanzu yanda take, ko kuma irin su Syria yanda take. To mu 'yan Najeriya sai mu tambayi kanmu, shin idan yanzu Nijar ta ɗauki halayya ta zama irin Libya, me makomar zaman lafiya a Najeriya?
Farfesa Faruk Bibi Faruk. Duka-duka da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri na Tubalin Tsaro na wannan mako. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu kwaji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin sashen Hausa na Muryar Amurka da kuma wakilinmu da ke birnin Niamey, Sule Mumuni Barma. Solomon Abo shine wanda ya daidaita mana sauti. Sunana Hassan Maina Kaina da na shirya na gabatar ke sallama da ku, mu kasance lafiya.
To a gaida Malam Hassan, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Masu sauraron mu, barkan mu da warhaka da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shirin Da Ɗan Gari, wanda sashen Hausa na Muryar Amurka ke gabatar muku da haɗin gwiwar rediyo kan da ke kawance da shiya, wanda a yau ni Asma Musa Azika zan gabatar muku da wannan shirin daga nan Rediyo Niya FM Birnin Konni, Jamhuriyar Nijar, inda za mu gabatar muku a yau da tarihin garin Turanki da ke cikin gundumar Birnin Konni a cikin da'irar Birnin Konni. Mun hiranta da hakimin Turanki da ya soma da gabatar da sunan shi.
Ni dai sunana Atiku Noma Dan Rani. Ni ne hakimi na nan Turanki ko kuma Gidan Raki, kamar yadda mutane suka sani. Da suka ji an ce Turanki, su ji an ce Gidan Raki, su yi mamakin ma ya aka yi nan garin yake da suna biyu. To lalle Allah da iko na yi, sunan da garin yake da shi na suna biyu, wato Raki dai shi kakanmu shi aza wannan garin, kuma shi mahalbi ne, mawaki. To shi ne aza wannan garin. To da ta yi ta shi ya riƙe da garin, mutane da ko ina suna tuwa dan shi ainihin mutane, ainihin shi Raki sun taso daga Dosai. To suka zo suka zauna nan tare da ya zo da zanna ya to tare da malumma waɗanda ke habbisa hazin su ne tsatson garin kenan. Da malumma shi ta ya to da kuma hada rumji da makera, su suna da su yanzu hakan ga waɗanda tun tarihin su tun na shi Raki da kawo su. To saboda haka yanzu abin da ake ciki yanzu, shi dai Raki da ya kawo wannan garin, to mu dai mu jikokin shi ne muke. Yau kuma an yi bayan shi yanzu har shi ni ne hakimi na tara ga tarihin wannan garin na Gidan Raki.
To, me ake nuhi da Gidan Raki?
To abin da ake girke Gidan Raki, shi dai sunan shi ne shi Raken. Shi da aka makala ma Gidan Raki kenan, kuma a ce gidanka. To ta lokacin da Shehu Usman ya to yana jihadi ƙasa Hausa. Zaka ya zaka ya zama wata tsakuwa na nan bisa gare jiki na ga nan Gidan Rakin. To da shigo gari yana tambaya wannan gari mi a sunan shi. Sai aka ce to wanga garin Gidan Raki aka ce mai. Sai ce to daga yau na sake mai suna. Sunan shi Turanki. Saboda mutanen ya ce Turan Kana. Ya ce saboda haka daga yau sunan shi Turanki, aka da mai suna Turanki kenan, shine haka bisa haza yanzu.
To shi Turankawa me ake nuhi da haka?
Turanka ainihin su mutanen da mutanen Najeriya na nan wajen Gwadaba kenan. Su ne ainihin mutanen mu kenan, daga can suka taso kenan, suka saka Dosai, daga Dosai kenan suka komo nan yanzu Gidan Raki cikin shi su. To saboda haka yanzu Abinda ake kiniyar su turanka nan kenan shine shi Shehu Usmanu Mujaddadi da ya yi lokacin da ya zaka sha jihadi ƙasa Hausa da ya ba da wannan bayanin, sai aka tsaye da shi Turanki. Kaji ainihin Turankin kenan, sunan da sunan da Shehu Usmanu ya mai. Kuma da ya yi mai wannan sunan, sai ya ce to daga yanzu kuma za mu roƙa ma Allah, mu yi roƙon Allah waɗannan mutanen da ko wannan garin, insha Allah ya ce Allah zai samu wannan garin albarka ta wadda duk wasu garuruwa ba za su samu irin ta bai ce. Saboda mi? Saboda yana roƙon Allah ce wadda mutanen wannan garin za su samu ɗaukaka yadda wasu ɗaukaka, ko kuma wani garin yadda wasu garuruwa, saboda dumu al'amuran na wannan garin na gidan raki ko kuma Turanki kenan, in ka gane mun nan baka bambanta mu har daga ciki. Sai zaman to ya gane mu kaman uwa ɗaya uba ɗaya muke, kuma kullum abin wani na wani na. Dan yanzu in ka gani yanzu nan Turanki yau, da wuya ma ka samu wanda aka ce gashi a ɗan kaba kaban garin ga. Duk wanda ya ce a bashi moto, bashi akai. In mota ta gare ka, in ka ga wani bisa gare yau, gobe ka gano, sai ka aza kamar shi da ita. Kuma ba haka na ba, saboda haɗin kai ne da a gare mu na mun samu wani roƙo ko kuma in ce ɗaukaka ta kullum mutanen mu ba mai gurin abin wani. Kullum da in ka ga da wani abu kai guri na kai dai Allah shi baka kai irin nashi, baka fatan Allah shi sa wani abin shi kauce ko abin shi zam an ya rabu da wannan, sai dai kai fatan kai Allah shi baka irin nashi. Haka shine abu ne mai kyau ga dan adam duka, insha Allah.
To garin ana kiyasta kamar ya kai shekaru nawa da kafawa?
To yanzu dai a kirci ba wani da wani tarihi da, amma dai ga yadda magabatan mu suka nuna mana cewa da ya shige ma shekara 200 yanzu ga da muke ciki kenan yanzu. Saboda in ka dubi waɗannan magabatan sun ka biyo duka da kuma hakiman da sun ka biyo guda tara har zakkuwa garan yau. Kenan in ka ɗauki wannan lokaci za a ganin wanda ko wani ya yi daga wanda ya shekara 35, akwai wanda ya 40, akwai wanda suka yi shekara 23, akwai wanda ya shekara 20 da 19. Kenan duk in ka ɗibe kan lissafin duk mutanen da suka yi wannan akwai wanda hawa wanda ya ma riƙon garin so biyu yana dawowa, shi ana ce mai ɗari mai gari. Shi da bayan raki shi sai shi. Kenan shi ya riƙe gari, ya yi lokacin da ya sai bari kuma koma Gwandagwara da zama. Saboda haka yanzu haka mutanen mu a can Gwandagwara mu, ainihin mutanen Turan kenan har yanzu. To dai zama Gwandagwara bari sai arewa kuma wan babana shi ya riƙa wannan wurin, ana ce mishi Zaruma. Da kuma ya dawo sai kuma shi ya karɓe wannan matsayin nashi. Kenan riko biye wannan lokacin. Kenan riko biyu ɗin ka hada su ma ni na 10 ne, amma dai aka barin shi sun da shi zuwa na ya dawo kenan bar wancan. Kenan zancen duka yan sarauta da muke nan kuma mu da haɗin kai game mu duka nan tun can azal. Babu a taɓa jin rigima tsakanin sarauta dan sarauta mana gida.
To yalla akwai wasu matsaloli waɗanda kuke fuskanta wanda kuke nema magabata su kai muku agaji ko su gyara muku na tafiyar rayuwa?
To, ka san ita yanzu duka al'amuran da ake ciki yau matsaloli suya da yawa waɗanda aka ƙoƙarin kowa ya samu a yi musu. Don kaga yau mu matsala babba da a gare mu ba duba ta kai ga hanya ba da wuta lantarki. Zai kuwa da shike shekarun baya wani furoji na Amerika ya mana alkawalin za a sa mana wuta ta lantarki. To wannan abin dai wanda an shigo dai magana corona sai abin ya tsaya duka, ba mu kuma jin wannan bayani ba. To wannan gurin muna da shi, da gurin a samu a zuba mana daɓe daga Dibisu, suna akwai Hibisi, daga Dibisu zuwa wannan gari namu na Turanki, ko ya wuce ta zuwa Zango ya game da hanya mai wuce ta dan Makeri ta game ta game da kwalta. Don muna fata haka ne da Allah su yarda. Kenan su ruwan sha alhamdulillah mun same su, dan mun sha wahala shekarun baya na ruwan sha, uwayen mu sun ga wahala. Dan sadda aka ɗauka ruwa ita sana aka zuwa tabukka na ɗauko ana shan ruwa, hatta kai ga rijiyoyin mu da muke da su akwai metar 55, akwai metar 50. Kenan duka ayyukan da an kai da mu matsalar da muka yi sha yan gine-gine za kai sai ka sai bidan ruwa ko in ce so na ruwa dala 15 biyar aka sayar su. To alhamdulillah daga dai canje-canjen lokaci ya tuha Allah ya samu ka samu shato gare mu. Yanzu ka alhamdulillah mun ta wajen ruwan sha ba mu da koke gare shi. Kenan Allah ya ba mu ruwan sha mun same su bisa ga cewa da yanzu Bido 2 dala 5 na aka saida su ga honho, kuma ruwa masu tsafta. Amma nan dai kan wannan ita matsala ita Allah ya sa an shahe mana ita, kuma Allah ya tabbatar suwa.
Masu sauraron mu, daga nan muka zo ƙarshen wannan.